Ka yana gaba da Imamuna Shazali. Ci gaba da tafiya. Ka san waliyan da suka buga da juna a halara, Imamuna Shazali, sai kuma Shehu Shuguli, sai kuma Imamuna Jazuli, sai Jailani. Waɗannan su suka fafata a halara suna neman kudubi, makamin nan na kudubul kudubul aqdabi. Ashe na Shehu Tijjani ne, radiyallahu ta'ala anhu. Sai Shehu Tijjani ya bar garin, bai tsaya ko ina ba sai wani gari da ake kira Tilmisana. Ya je shekara ɗaya, tun malaman garin suka zama almajiran shi. Da ya ga za a raba shi da wannan, sai ya bar garin kawai, sai ya tafi sai Tunis. Yana shiga Tunis, Malamu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya zauna shekara ɗaya. Sarkin Tunis ya ji labari duk garin nan fa wani malami ya zo ya fi kowa ilimi. Sai ya koma Shehu Tijjani da takarda: "Shehu, ka zauna a garin nan, duk islamiyyan ƙasar nan suna ƙasanka, kai ne mudir nasu, sai abin da kai, duk wata zan baka salary, zan baka kaza." An kawo ma Shehu Tijjani takardan bayan la'asar. Da ya karanta, ya naɗe, ya sa a jihu. Da ya sa a jihu, bayan la'asar dare na yi yau da Shehu Tijjani ya karanta takardan, sai ca shi sarkin nan yana zaton cewa ina neman salarin mutum ne, ai ni salary na a gurin Allah nake so, ba mutum ba. Kawai Shehu Tijjani na takarda cikin dare kawai sai ya bar garin, bai san ma ina za shi ba. Ya ta tafiya, ya ta tafiya, bai tsaya ko ina ba sai Misira. Yana shiga Misira sai haɗu da waliyin lokacin, kudubin lokacin, Mahamudul Kurdi. Shi kuma yana da ɗariƙa ana kiranta Halutiya. Mahmudul Kurdi da ya ga Shehu Tijjani, Shehu Tijjani na ganin shi, yana ganin Shehu Tijjani, sai ya ce, "Kai kuwa?" Shehu Tijjani ya ce, "Kamar na taɓa ganin ka." Sai ya ce, "Kwarai, ni ka gani." Sai Shehu Tijjani ya ce mashi, "Na ganka ni ina misalin tama, kaman dalma na bakin ƙarfe, amma kai ka rina ni, ka mai da ni zinari." Sai Mamudin Kurdi ya ce, "Kwarai, an yi haka." Sai ce, "Ka zauna a nan, zan rina ka shekara ɗaya." Shehu Tijjani ya ce, "A'a." Sai ce, "Zan rina ka wata ɗaya." Ya ce, "A'a." Ya ce, "Zan rina ka sati ɗaya." Ya ce, "A'a." Ya ce, "To ka ban kwana 3." Ya ce, "A'a." Sai ya ce, "To ka ban yini ɗaya ma, zan rina ka kawai, duk abin da kake so za ka sadu da daɗe." "A'a." Sai Mamudul Kurdi ya ce, "Ba ni awa ɗaya." Sai ce, "Shehu, ka yi haƙuri, ba na so wani ya rina ni sai dai manzon Allah." Sai Mamudul Kurdi ya ce, "To na ji, tun da baka son na awa ɗaya, ba ni minti ɗaya, zan rina ka minti ɗaya." Ka ga masu gaya ma Allah yayi kuma Allah yayi. Sai ce, "Ka yi haƙuri Shehu, ni dai kai mun izini, ina so in tafi Makka, ina so in je in ziyarci kakana manzon Allah." Sai Mahmudul Kurdi ya ɗauki asraru ya bashi, sai ya bashi ɗariƙan Halutiya. Sai ce, "In ka je garin Makka, akwai waliyin garin ana kiran shi Shehu Abdullahi Hindi, ka nemi ganin shi." Ba sai ya shiga ba. Yana shiga Makka, shi waliyin Shehu Abdullahi Hindi, Allah ya yi mashi kashafi. A wani ruwaya aka ce kuma annabi ya ce ma Shehu Hindi, ya ce, "Waliyin da zai hau kan mukamin ka ya shigo yanzu, yana nan a Makka." To shi Shehu Hindi ya hau matsayinsa na mukami wanda ba abin da ya rage, Shehu Tijjani kawai yake jira ya bar duniya. To ga Shehu Tijjani ya shigo Makka, kuma lokacin huskan shi na haske, ko kai ka haɗa ido da shi zaka ƙone, saboda yana hasken ma'arifa. Sai ba a ganin shi, sai almajirin shi da yake mashi hidima shekara 17 ko 18. Sai Shehu Hindi sai rubuta takarda, sai turo ma almajirin ta ƙasa don ba a gane shi. Sai ce, "Je ka hema na mutanen Magarib, ka ce ina Shehu Tijjani. In ya ce gashi, ka ce ni ina kiran shi ya zo, ina son ganin shi." Yana zuwa hema mutanen Magarib, sai ce, "Da Allah mutanen garin Magarib, a cikin kuwaye Shehu Ahmadu Tijjani?" Sai ya ce, "Gani." Ya ce, "Zo, shehi na na son ganin ka." Sai biyo shi. Ana zuwa, shi almajiri ya shiga gida, Shehu Tijjani zai bi shi. Sai ce ma Shehu Tijjani, "A'a, dakata, kai baƙo ne." Shehu Tijjani bai mashi gaddama ba, sai ya tsaya a zaure. Waliyin nan sai ya shiga, sai.